Musulunci masu haske gari kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
To yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga wanda suka tari shirin a yanzu, muna tare da filin fatawa ne daga nan Africa TV 3. Kai tsaye bari mu koma wajen karanto tambayoyinku, amma kafin nan sai mun yi ma babban malamin namu, shehin namu, Sheikh Abdulwahab Abdallah, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Mm, mm, mm,
Akramakallah, barkanmu da dawowa. To malam, tambayar mu ta gaba dai tana da tsayi sosai. Ina ganin tambaya ce ta zamantakewa, la'alla wata ran za mu sa ta filin ku bani shawara. Wannan mai tambaya cewa yake yi, assalamu alaikum, baiwar Allah ce malam, tun da muka yi aure da mijina muke ta samun matsaloli, ba zaman lafiya, kullum gashi da an yi abu ya yi ta yi min Allah ya isa, har ta kai ga na ji yanzu duk ya fita raina, sai dai haƙuri kawai nake yi da shi, amma ba na son zamanmu, kuma ma malam ba na son ya kusance ni, ga yawan zargina da yake yi, shine nake neman malam ya bani mafita.
mm, mm. Ita yi yanke hukunci wanda bai kamata ta yanke wannan hukunci, tunda ta ce ba ta so zama da shi, kuma soyayya riga fita cikin ranta.
Na'am. Na'am.
Kuma ba ta faɗa maganganu da abin da za a iya cewa ya kai da za a yi haka ba.
Na'am.
Eh, legima ce, ba yanda za a yi mutum ko mijin ko mahaukaci ne, akwai abin da yake ganin kina yi ba daidai ba.
Na'am.
To ki bari mana, ki bari mana.
Gaskiya ne.
Ko shi ma abin da yake yi bai daidai ba, ka samu mutane su masa nasiha ba.
Na'am.
Yanzu kun yi aure ba kwa zaman lafiya, ba ki gan illan da ya sa yake zargin ka, ki bari. Sai kullum ya ringa ce Allah ya sa, ai ba ce Allah ya sa shi dalili.
Malam ma kaman ta yi wani rubutu yanzu a ƙasa mai kama da tuhuma, cewa take kuma ashe wai ya taɓa faɗa ma 'yar uwata cewa kafin ya aure ni asiri ya mun, saboda lokacin da yake nema na akwai wani wanda yake so na. A yanzu malam ban san yanda zan yi ba, gashi muna da yara tsakaninmu kuma ya fita daga raina. Shine nake neman shawara da addu'a.
A inda ya fita daga rai ba zama aure, to a raba auren. Don babu aure ba soyayya. Babu aure ba soyayya malam.
Na'am.
Saboda wata mace Jamila ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan sallah asuba. Shi ta ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu ni babu Sabit bin Kais.
Na'am.
Mijina ne, ba na tuhumansa da addini, ba na tuhumansa addininsa da komai, mutum ne na gari amma ba na son sa.
Na'am.
Saboda haka inda abu ya kai da cewa ba ta son sa, ba ta ganin kaunan zaman ba zai yi ba, to kar ta zauna ta cuce shi ko shi mai cutu.
Na'am.
A raba auren.
Na'am.
Domin an gina auren akan mahabbata wa rahama. Soyayya da jin kai da taimaka juna.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma yanda aka ce ko zamantakewa aure saduwa ma yana buƙatar soyayya ce. Amma tun da babu shi aure suna ce.
Haka ne.
Kana zuwa zauna kuma aikata haram.
Wayyo.
Mm.
Na'am. Har yanzu dai malam tambayar tamu ta gaba akan harkar zamantakewa nan ne. Wannan take cewa assalamu alaikum Africa TV, ina muku fatan alheri.
Mm. Mm.
Ina so malam ya ban shawara, mijina kullum in na yi kuskure sai ya ce zai sake ni.
Mm.
Tun ina shiru har ta kai yanzu in ya ce zai sake ni sai in ce ka sake ni mana sai me, gashi kuma mun haifi yara biyu da shi. Wace shawara malam zai ba?
Mm. Wace shawara hankuri shi ne kar ka zama kaman sa mana.
Na'am.
Da yana ta wannan abun nan da gaske ne farkon da ya ce sake kin ce sake sake ki cikan baki ne.
Na'am.
To dukan ku ba saki shi ne mafita ba. A tattauna hanyar da za ku warware abin da yake akwai shi ne daidai.
Na'am.
Amma ya ce kun ce cas, ai ba za zama lafiya ba.
Gaskiya ne.
A samu mai hankuri, a samu mai hankali a cikin ku mana.
Na'am.
Mai son zaman lafiya a cikin ku mana. Mm.
Na'am. Wannan mai dogon rubutun take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam imani da tsawon kwana.
Amin, amin, amin.
Malam yaro, malam ɗa gare ni, ina so ya yi haddan Alƙur'ani amma ina cin wahala wajen matsa masa ya yi hardar. Wani lokaci ma har sai na dake shi, sannan za ya zauna ya yi.
Sai na dake shi sannan za ya zauna ya yi. Sannan ina fama da shi wajen yin azkar. Don Allah a bani shawara ya zan yi.
Eh, tarbiyya ce shi da hankuri.
Na'am.
Ba abun da zaka kuka, ki gode ma Allah yanda an samu ana ƙoƙari ki Allah ya sa kin zama uwa ta gari.
Na'am.
Yaro lalashi ba duka ba ne, a daina duka, a ringa bin shi da lalashi da kuma a ringa addu'a, kuma a raba shi da abokanan miyagun abokanai.
Na'am. Na'am.
Wannan shine daidai.
Na'am malam, Allah ya saka.
In ya yi yau gobe bai yi ba, a lalashe shi har ya zo ya ga marmara abu mai gan ba cutansa ake so a yi ba.
Na'am.
Kuma mun gode ma irin ku mata wanda suke da wannan tabi, Allah ya yarwata irin ku. Allah ya sa albarka kuma Allah ya shirya yaran nan su fahimci abin da kuke nema su yi alheri na gare su.
Na'am. Amin, amin. Na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan cewa yake assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, hadda mai gabatarwa. Na'am. Ya ce tambayoyi na a nan su ne. Na farko, su wane ne ke da gadon ɗa namiji mai mata amma bai haihu ba? Tambaya ta biyu, ana cire zakka akan kuɗin fensho bayan an karɓo ko in ana ajiye, ko in an ajiye kowanne shekara? Sai kuma jazakumullahu khairal jaza.
Ban ya haɗa su ne.
Ya haɗe su ne.
A koma can farko.
Farko yake cewa su waye ne za su ci gadon ɗa namiji wanda yake da mata amma bai aihu ba ya rasu?
Mutum da ya mutu bai haihu ba, to inda yayansu suna nan za su ci gado
Na'am.
da matansa, su za su ci gado, su ne masu ci gadonsa.
Na'am.
Inda yayan suna nan, uwa tana buƙata kaso uku ta doki ɗaya, in ba yan uwa kake ba kenan, in babu bai bar yan uwa ba.
Bai da yaya ko ƙanne shaƙiƙai ko li'abbai ko.
Eh, da bai ba su.
Na'am.
To uba kuma sai ya doki ta asibi zai yi a nan.
Ita matan za a cire mata thumuninta auto ita ma ɗauke tun da ba Na'am.
A ba tumuni ba ne, za ta doki rubu'i ne, tunda ba bai bari yaro ba.
Na'am.
Bai bari yaro ba, ita tana buƙatar rubu'i a kasa arzikin kashi huɗu ta doki ɗaya.
Na'am.
Uwa kuma tana buƙata a kasa kashi uku ta doki ɗaya.
Shi uba ya cinye saura.
Saura uba ya kwashe duk wannan su ne gado.
Na'am. Na'am. To malam, sai tambaya ta biyu yake cewa kuɗin fansho za a iya cire mishi zakka idan an karɓo shi a dunƙule ko kuma in an ajiye ana amfani da shi ya kai shekara tukunna?
Wannan inda an karan shi baki ɗaya, wani su abin da suke hanga kudinsa ne da gwamnati ke aje masa.
Na'am.
To amma tun da lokacin da aka aje masa bai shiga mallakansa ba.
Ƙwarai. Sannan malam ai ba lalle ba ne ya kai nisabi ma.
Eh, ba lalle kuma a bashi ba.
Bai kai ma nisabi. Na'am.
Eh, bai ma a kaddar ma nisabi ne.
Na'am. Na'am.
Inda Najeriya yake, a kaddara gwamnati aje ma kuɗin bai shiga hannunka ba.
Sosai.
Kamar bashi ne, kuɗin da yake bashi mallakanka na amma bai shiga hannunka ba, shari'a bai ce ka fitar da zakka ba.
Allahu akbar. Na'am.
Eh, kamar mutum ne kana bi mutum miliyan 10 naka ne bai baka ba, mallakanka ne amma bai zo hannunka ba, za a ci fitar da zakka ba.
Na'am.
Saboda ka duk kuɗin da gwamnati ajiye maka yayin da ya shiga hannu yana da yawa, to ka bari kewaye shekara kewaye ka bari zakka.
Na'am.
Wannan ba laifi ba ne.
Na'am, wannan tambaya take ce assalamu alaikum Africa TV 3, ina wa malam barka da zuwa. Malam ina tambaya, mijina ne baya sauke mana haƙƙinmu, sai ya yi wa kansa sutura. Da na yi masa magana sai ya ce ba shi da shi, kuma ya ce ko kuma ya ce ba zai yi ba. Malam muna da yara guda biyu. Ƙaramin yaronmu ya kai shekara 4 bai taɓa saya mishi ko da riga guda ɗaya ba, kuma har yanzu ba a yi mishi ragon suna ba, kuma yana da shi duk sallah sai ya yi wa kansa kaya amma ban da mu. Malam zan iya mishi ƙarya ya ba da kuɗi da za a yi musu kayan sawa, don wallahi ba su da kayan sawa. Ta faɗi suna amma ina ganin kamar ba sai mun karanta sunan ba.
La da iya.
Ba karya ba, in ta gan kuɗin ma akwai kuɗin za ta iya ɗauka ta yi amfani da shi.
Allah.
Ba karya ba.
Na'am.
Inda an tabbatar yana da kuɗin kuma baya ce da su yadda ya kamata, baya tufatar da su, ta ɗauka ta yi amfani gurgudu abin da ba tare da ta yi tafsiri ba, saboda hakkinsa ne. Wannan daidai ne.
Kamar ma ta taimake shi kenan wajen sauke haƙƙi.
Eh, ta taimake shi ne wannan.
Na'am malam.
Ne abin da take faɗa haka yake.
Na'am malam.
Amma akwai zalimai, malam, ya za a yi kai ka dinka kanka kuma yara, to ya za a yi? Lalata tana da wani aiki kenan.
Don haka zai bar mata.
Wasu mutanen mace tana aiki ta sha bar mata nauyi, kuma ba shara haka ba ce ba. A ji tsoron Allah.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. To har yanzu dai malam muna da waya akan layi, bari mu amsa ta sai mu sake dawo ma tambayoyin mu da aka rubuta. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ganin wannan kira shi ma ya katse. Bari mu sake buɗe tambayoyin da suke a rubuce. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, ina tambaya malam, na zo ana sallan jana'iza to kabbara ya wuce ni, ya zan yi? Tambaya ta ɗaya kenan.
Yayin da aka yi sallama sha kokira cika naka.
Na'am.
Inda akwai masu ilimi ne a wurin shi su dan jankata a cika.
Sai kar a ɗauki gawan da wuri.
Kar a ɗauki gawan da wuri. In kuma kwan ɗauka yake kokir ka karasa.
Na'am. Na'am. A tambaya ta ta biyu kuma ita ce shi kuma kowane kabbara na sallan jana'iza yana da abin karantawa ne wanda in ka karanta ba za ka iya ƙara komai ba a kai na addu'a? Wassalam, Idris Sale Ahmad daga Maiduguri, jihar Borno.
Ai, magana ba ta fita ba. Magana bai fita ba.
Akwai gyara gaskiya a magana.
Farko dai kabbara farko fatiha ne.
Na'am.
Fatiha shine ba wani karin zai, fatiha ma za a karanta.
Na'am.
Kabbar na biyu shine salata annabi, ba shi an kara wani abu ba. Kabbar na uku shine addu'o'i da za a ma mamacin.
Na'am.
Shine za a yi. Na ƙarshe kana da zabi a kara yi addu'a ko a sake maimaita salati.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Wani mai tambaya cewa yake assalamu alaikum da fatan alkhairi. Malam ina neman addu'a na ilimi mai albarka wanda zan amfanar da musulmi yan uwana, daga Abba Umar Bukar daga jihar Borno, garin Maiduguri. Da fatan alkhairi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Malam Allah ya sauke ka, yawa malam Allah ya sauke mamarmu lafiya. Muna neman addu'a Allah ya da kuma neman fatan alheri.
Addu'a ne Allah Ubangiji sa gama lafiya. Da mai ciki ne to Allah ya mata ta haihu lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin malam.
Kuma dama talibin ilimi ya kamata addu'ansa kenan. Ilimi babu amfani ba shi wani amfani.
Na'am.
Me ya kawo Boko Haram da zuba da jini? Ba sun fahimci kowa kuskure ba na kan addini yadda ake yi a tattabar gaza ba daidai ba. Shi an ci da fitinan shi an ci addinin zaka zo ka ringa zagin sahabai da iyalan manzan Allah, ina zaka yi wani ilimi mai albarka ne? To duk waɗannan shashanci.
Na'am.
Dole mutum roki Allah ya bashi ilimi na akwai tsoron Allah, akwai kuma tsayewa kan daga na gaskiya.
Na'am.
In sauraka talibi ilimi zai addu'a Allah ya fahimta da shi akan littafi Allah bisa sunnan manzan Allah na fahimta magabata.
Na'am. Allah ya saka.
Wannan shine daidai. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da nuna cewa yake assalamu alaikum, ina da tambaya akan cewa na yi noma. To malam ina son in canza amfanin gonan da na noma. Misali na noma masara, to ina son in canza ta zuwa barkono don in ajiye shi. Shin malam hakan ya inganta a musulunci?
Zan ce kasuwanci ne, ka fito da zakka, duk abin da zaka yi da shi sayar da shi ne, canja shi zuwa wannan, yana ruwan Allah da wannan.
Na'am.
Almuhimmin dai ka fito da zakka tukun da ya kai zakka. Sannan zaka sayar da shi ne, zaka canja ne, duk wanda shaninka.
Na'am. To wannan cewa yake assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Sunana Nasiru Garba daga Kaduna. Tambaya ta shine ina da mata guda biyu.
Ina da mata guda biyu.
Yawwa haka ne, na'am. Ina da mata guda biyu kuma addini na ya ce in yi musu adalci komai daidai, amma ni kuma ba sa yi min daidai. Ɗaya ta fi kyautata min. Malam ya halasta ni ma in kyautata mata fiye da ɗayar? Na gode.
Ai kyautatawa daban kuma maili daban.
Wanda take kyauta mata, kai ma ka kyauta mata, ko mangana ne ko wani abu na, amma kar ka yi meli. Ka fifita ɗaya kan ɗaya ɗaya hakkinsu. Amma kyautawa yana da hanyar kyautawa yana da yawa. A kyauta mata inda take kyauta ma.
Na'am, malam, Allah ya saka da alheri. Wannan cewa yake, assalamu alaikum, saƙona shine ina gaida malam, kuma ina gaida Africa TV, daga Ibrahim Hassan Muhammad Potiskum. Allah ya saka muku da alheri. Yake cewa sannan matar shi ta ce ita ma kuma a gaida mata Dr. Muhammad Suleiman Adam Jos. To duka su suna amsawa. Sai akwai wannan mai doguwar tambaya take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dama malam, wani abu ne ke damuna, idan ina zaune sai in rinka tunanin kamar na yi wani saɓo, ko in rinka tunanin na taɓa yin wani saɓo, to sai kawai in yi ta tunanin kamar na bar musulunci ma, sai kawai in yi sauri in yi kalmar shahada, kuma har da wankan shiga musulunci. To abin yana damuna, don idan ban yi shahada ba ko kuma na yi wanka, sai hankalina ya ƙi kwanciya. Wani lokaci ma da daddare ne nake yin irin wannan tunani, sai na yi sauri na tashi na yi wanka. Wani lokaci har kuka nake yi idan ban yi, idan na yi ta, sai har kuka nake yi, sai in tashi in yi ta karatun Alƙur'ani don na samu sauƙi a cikin zuciyata. Shine na ce don Allah malam a bani shawara da kuma addu'a da zan dinga yi in daina wannan tunani.
Ba wanda ya ce da kai ka tashi wanka ka sake jaddada kalma, wannan wasu wasin shaitan ne. Ka ringa istighfar da koma ga Allah, amma ba wanda ya ce ka musulunta sabo ka je ka yi wanka. Wannan yin wannan ma shi sake rushe maka tafiya da kake, ba wanda ya ce wannan.
To fa.
Ko arni mai musulunta ba kallafa masa ba, shi dai an samu lokaci iyi ne. To amma yanzu ka je ka ringa wanka cewa yanzu ka musulunta kuma ka ringa ya zama maka jiki, wannan wasu wasin shaitan ne. Kai dai ka ringa yaki wannan tunanin da kalmar la ilaha illallah Muhammad rasulullah, da kuma kusanta da cira'awan Qur'ani, da ya zama majalisai na ilimi, da roƙo Allah, kuma da canja abokanan na arziki wanda ke za su taimake ka, kuma ka daina zama kai kadai, wannan ya ringa wahar da kai, kuma ka ringa jin tilawan Qur'an da ya hailala da lokacin da ya dace. Amma ba wanda ya ce ka yi wanka, ba wanda ya ce ka canja kalmar shahada cewa da wannan wasu wasu abu ne cikin zuciya baka da mallakansa. Za ka roki Allah ya kawo maka sauƙi.
Na'am malam, Allah ya saka da to malam, kusan a nan za mu rufe shirin, sai kuma idan mun haɗu mako mai zuwa. Yan uwa masu kallo, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na fatawa ne yau, kuma alhamdulillah yanda malam yake magana daidai gwargwado masu turo rubutaccen sako yau an ba su haƙƙin su, sai idan Allah ya kai mu mako na gaba za ku sake kasancewa da malam a filin fatawa ranakun Laraba da Alhamis. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin tun daga Ammar Muhammad Suleiman da kuma Abdulaziz Aliyu, sai Usman Muhammad Alhassan, sai mai sanya ido akan a ci gaban shirin Dr. Habib Tijani Tahir. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.